سجبت وداد الخلق والكل يقبض مقامي لدى الماهي وبالفيض يبسط فهو صفة واسم وذات وغيبها وهو قاسم عدل كريم ومقصد تنورت في حالتيه فهالني كمال جمال للمديه ينشد.
نادي يا
قال أمين وآكب وآكب والهادي وأحمد أحبد. الحمد لله. Saƙibtu ujadal khalqi wala mushol islam shi yake cewa na daidaita karkatan nan ta halitta.
والكل يغبط.
Ya ce kowa daga cikin arifai ko daga cikin manya-manyan auliyawu, don ba sai manya daga cikin auliya umma irin ahalar tajallal akabar ko yarbidu makami, wato yana burin irin makami na ladal mahi a gurin annabi. Yace dukkanin manya-manyan auliyawu suna burin irin makami na, irin daraja ta a gurin manzon Allah. Wa bil faidi yabsudu, da yake yin basadi bil faidi da kwaranye. Yawwa, wannan fa sai fa manya-manyan auliya'u, yawwa, ba ƙananan waliyai ba, su ne suke gibda irin abin da Ubangiji Allah ya bashi.
نعم.
Na'am.
فهو صفة.
Yake cewa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi wata siffa ce,
واسم وذات وغيبها.
shi kuma suna ne. Yawwa, jiya muka yi wannan a cikin Jawharatul Kamalu ko?
نعم.
Yawwa, shi siffa ne, shi ya tattare, shi ne mazahari na asma'u da siffatu gabaki ɗaya. Wato a nan ne inda mabayyanar sunayen Allah da mabayyanar siffofin Ubangiji wanda suke na kamala. Yawwa, kamar yadda nake faɗa, Ubangiji alhalimu ne. In kana so ka ga ya hilmin Allah yake, gurin annabi za ka je. Yawwa, nan ne mazaharin. Ubangiji mai girma ne da ƙasaita ne. Ya za ga ƙasaitar Allah, ka ga girman Allah, sai ka tafi gurin annabi. A nan duk za gani shi ya tattare wannan abin, shi Allah ya bawa. Yawwa, Ubangiji tabaraka wa ta'ala karimi ne, Allah karimi ne, yana da to sai ka je gurin annabi sai ga karamcin Allah a nan wajen. Yawwa, Ubangiji ra'ufun ne, rahimun ne, sai kira manzo Allah shi ma ra'ufun ne, shi ma rahimun ne. Ubangiji tabaraka wa ta'ala nurin ne, nurin min asma'i, sai kira manzo Allah shi ma nurin ne, shi ma nur. Dan haka shi ne siffa, kuma shi suna ne, wa zatun, shi kuma zaiti ne, wa gaibuha, kuma shi ne baɗinin zatin.
وهو قاسم عدل كريم.
Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qasimun ne, shi ne mai rabon taskar Allah kenan ko, likulli muta'arrid min al-buhur wal awani ko.
نعم.
Yawa, shine mai bayarwa da dukkanin wanda suka zo masa daga waliyai ne ko daga buhuri ne, su ne annabawa. Manzo Allah shine innama ana qasimun wallahu yudi, hadisin Buhari ko, innama ana qasimun wa khazunu, a hadisin Ibn Abbas. Manzo Allah ya ce ni ne mai rabu kuma ni ne mai taskace dukkanin baya bayan Allah, duk a waje na suke, ni nake bayarwa. Karimu kuma manzan Allah mai karamci ne, muqsidun kuma shi mai adalci ne annabi.
تنوته في حالتيه
Ya ce na hango manzan Allah sallallahu alaihi wasallama fi halataihi, a cikin halayensa guda biyu, shine na jamala da jalala.
فحالني كمال جمال.
Don haka cikar jamala fahalani sai ta ɗimauta ni, ta gigita ni, yuna shuɗu wadda take nishaɗantar da ni lil madihi ga yaban manzan Allah. Aisha kenan, abin da yake nishaɗantar da shi ga yaban manzan Allah, to wato cikar jamalar annabi ne da Allah ya buɗe masa ta gigita shi, to wannan nishaɗi sai ta yaban manzan Allah. Saɓanin wani kuma za a ga ba wannan ba ne, wanda bai kai wannan ba, wani za a ga to a irin matakinsa na soyayya ne sai wannan, wani ma kuma yana yi ne ma don ya samu kuɗi kawai, zai je ta yaban da ya samu kuɗi, to shi ma ai yayi daidai din ne. A tun da ka yaba manzan Allah ka yi daidai din ne, yana da ya dan samu dan abinci, kar a zarge shi, shi ma wanda yake dan neman abincin kar a zarge shi, a kar a zarge shi in dai yayi ne dan to ba yadda zai.
نعم. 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 Gaskiya ne.
Yanzu ba ga almajirai suna ta yawo kan hanya, ya za su suna allazi wahidin, wani tarere ishiriniya, kana ba shi kwandala sai ta munna, ita munna. Mu kuma da abin da suke wannan ɗinmu ma kenan, kana jin mutum ya faɗi sunan annabi dan kaza a bani, rasulun aminu nabiyur rahmati kaza da kaza, ko wani rai ishiriniya, baka san sanda aka ɗauko duk abin da yake aljihunka sai ka miƙa masa ba. To Din da ya faɗi abin da muke so, in ma zuciyarsa dan Allah ba dan Allah ba, wannan shi da ubangijinsa. Mu dai ya ga mana me muke so, kuma za mu ɗauko mu bashi. In liƙi ne ma za mu zo mu masa, tunda da ya gama ya ga mana abin da yake so, mu kuma za mu ɗauko za mu bashi. Wannan kuma a zuciyarsa shi tsakaninsa da ubangijinsa. Alhamdulillah. Na'am.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Yan uwa, ina ganin yau za mu sallama da karatun nan sai bayan babbar sallah.
نعم نعم
Ai yayi ko? Yan kaga in wata lahadin ta ai ya kure a ranar ne ma ina jin za a yi diwani ko? A ranar ne ko?
نعم.
To daga yau mun tashi sai bayan babbar sallah, an yi bari, an yi hutu, an yi tashe. Eh, to Allah ya kai mu, Allah ya kai mu, Allah ya kai mu, Allah sa mu sallah lafiya. Ga sallah ta matso mana, shi ma lokacin hidima ne kuma lokaci ne na ibada.
نعم.
Saboda haka alkhairan da ake samu a lokacin sallah Allah ya ba mu alharai hissi da ma'anawi, alharai da na ganin ido da wanda ba ganin ido.
آمين. آمين. نعم.
Allah ya kawo mana alharai. Ya bi sai baka ce amu ba.
آمين.
Alharan sallah Allah ya kawo mana, ya kawo mana buɗi da yawa, mu sai raguna, mu sai shanu, mu sai raƙuma, Allah ya ba mu. Duk wanda ba su da shi Allah ya ba su, Allah sa a yi idi lafiya. Allah mu kuma Allah sa a aikin hajji lafiya. Allah kuma kada ya maimaita mana irin wannan shekara a ce ba za a je aikin hajji ba daga ƙasashe. Allah sa zuwa wata shekara abin ya buɗe ya zama ana ta zuwa. Albarka sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka biya mana bukatunmu. Salatu annabi da yawa. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadun wa ala alihi wasallam. Fatiha ɗaya, kulu Allahu salatul fati da hadiya ga sheikh. Fatiha kafa ɗaya. To, bismillah.